أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jama'a, mun san muhimmancin kissa, musamman idan tana da alaƙa da wata aya da ta sauka a cikin Alƙur'ani, domin tana taimakawa matuƙa wurin ka fahimci wannan aya fahimta ingantacce, kuma yana ƙara kusanto maka da ma'anan Alƙur'ani ka fahimce shi da kyau. Wata rana Abu Talib, wato ɗan uwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kuma kamar mariƙi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan kakan shi ya rasu, Abdulmuttalib. Abu Talib wata rana ba shi da lafiya, sai Ƙuraishawa suka zo wurin shi, suna da damuwa, sun zo gaishe shi da kuma damuwar da suke da ita. Me ke damun su? Sun zo sun same shi suka ce, wannan ɗanaka annabi, ko kuma wannan ɗanaka Muhammad wanda yake cewa shi annabi ne, ya matsa mana, ya takura mana, ya matsa mana da cewa abubuwan da muke bauta ɗin nan gumaka ne, ba su da amfani. Ya matsa mana yana cewa ba ma yin abin da ya kamata ta ɓangaren abin da ya shafi wato zumunta da girmama na gaba da sauransu. Shi kuma gashi a aikace muna ganin yana raba zumunci, sai ya ɗauke ɗa ya shigar da shi musulunci ya raba shi da mahaifin shi, ya ɗauki ɗa ya raba shi da mahaifiyarsa, ya ɗauki wato abin da ya shafi miji ya raba shi da matansa. Saboda haka ya ishe mu, mu mun gaji da abin da ɗan nan naka Muhammad yake yi, muna da buƙatan kai mana maganin shi. Shikenan Abu Talib ya ce a nemo Annabi sallallahu alaihi wasallam akan a zo a samu daidaito, a samu wato yanda za a sasanta tsakanin shi da mutanen shi. Ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Qurayshawa suke cewa su so suke yi ya yadda ya ɗaga musu ƙafa, ya daina zagin abubuwan bautansu, ya daina wawantar da abubuwan bautansu, ya daina raba mutane da 'ya'yansu, ya daina raba zumunci. Suna so a yi a samu daidaito, a rinka yin maganganu wanda za su kusanto da juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama buɗe bakinsa sai yake ce ma Abu Talib, ni ba ma wai so nike sai na musu wata magana mai tsawo ba, abubuwan duk da suke nema ba wannan ba ne yake damuna. Ya ce ni kalma ce ƙwaya ɗaya nike da ita, nike buƙatan su yadda da ita, kuma su yadda cewa za mu yi ittifaƙi akan wannan kalman ƙwaya ɗaya. Abu Talib ya ce, a kalma ɗaya kawai? Su da nan suna so ma inda za ka faɗi kalma 10 saboda a zauna lafiya, ka ishe su, ka dame su, in 10 ma kake so ai za su yadda da shi. Dukkan su Ƙurayshawan a lokacin suka ce, a in dai kalma ce da za ta sa mu zauna lafiya da kai, ka daina mana abin da kake mana, wallahi ko kalma 10 ce ma sai mu yi. Manzon Allah ya ce, a kalma ce ƙwaya ɗaya ba 10 ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, ku ce la ilaha illallah kawai, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ya ce idan kuka yi wannan, gaba ɗaya Larabawa za su bi ku, gaba ɗaya ƙabilun Larabawa za su zama kaman bayi a gare ku. Allah zai ɗaukaka ku, Allah zai ba ku mulkin duniyan nan, Allah kuma zai ba ku mulkin lahira idan kuka faɗi wannan kalma. Sai suka yi shiru, domin sun san me ake ce ma la ilaha illallah, sun san meye ma'anan a ce babu abin bautawa. Kenan aka ce haka, babu Allata, babu Uzza, babu Manata, babu kaza, babu kaza, babu wane, babu wane. Da suka yi wannan hasashe kawai sai suka ce su gaskiya ba su yadda a sami ittifaki akan wannan kalman ba. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar da Alƙur'ani akan wannan muhawara da aka yi. Allah yake cewa, Sad wal qur'ani dhikr balil ladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala tahina manas وعجبوا أن جاءهم منذر منهم قال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء يراد. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi yake cewa sad wal qur'ani dhikr balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Lallai alqur'ani ma'abocin zikiri ne, kuma waɗanda suka kafirce ma Allah sun kasance suna cikin girman kai, sun kasance suna cikin wata izza, amma kuma suna cikin rarrabuwan hankali. Domin a lokacin da aka zauna ana wannan muhawarar, wasu suna ji kamar a yadda akan cewa a yi ittifaki akan cewa la ilaha illallah. Wasu suka ce ina, ai ba ku da hankali ne, idan fa kuka yadda da wannan kalman to kamar fa kun ce babu Lata da Uzza ne da sauransu. Saboda haka sai suka samu rabuwan kai. Sai Allah yake ba mu labari yake cewa balil ladina kafaru fi izzatin wa shiqaq kam ahlakna min qablihim min qarn. Allah ya ce nawa nawa muka hallaka kafin su daga wato zamuna da suka gabata. Fanada wala tahina manas. A lokacin da muke halakar da waɗannan mutane, a lokacin da muke halakar da waɗannan alƙaryu, sun yi kira, sun nemi a ɗaga musu ƙafa, to amma kuma sun yi lati. A lokacin da muka tashi halakar da su, lokacin suke neman gafara, wanda a daidai lokacin ba ma ɗaga ƙafa sai mun gabatar da abin da muka aiko. Saboda haka kuma Larabawan garin Makka, ku ji tsoron wannan yini, yinin da idan Allah ya aiko azaba ba za a taɓa janye shi ba. Allah yake ƙara ba mu labari yake cewa suna mamaki, wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suna mamaki wai an turo musu mai gargaɗi daga cikinsu, ai bai kamata ya zama daga cikinsu ba, wanda inda a ce daga wajensa aka turo sai su ce ai wane baƙo ne ya zo mana da wani abu wanda zami wato zai raba tsakaninmu. To amma sai annabi ya kasance daga cikinsu, sai wannan shi ɗin ma ya zama abin magana, ya zama abin zargi, ya zama abin mamaki. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kadhab. Suka ce ai annabi wato sahir ne, boka ne kuma maƙaryaci. A ja'ala al-alihata ilahan wahida. Daga cikin abin mamaki, wai dukka waɗannan alloli da muke da su, akwai kusan alloli guda gumaka 350 ko 360 a cikin Ka'aba kawai wanda suka ajiye a cikin Ka'aba. Suka ce yanzu duk waɗannan gumakan, duk waɗannan gima-giman allolin namu, sai kawai mu haɗa su mu ce ƙwaya ɗaya ne. A ja'ala al-alihata ilahan wahida. Suka ce inna hadha la shay'un yurad. Wannan wani abu ne wanda aka tsara, wani abu, wani makirci ne, wata kutungwila ce wanda aka tsara ta saboda ai mana wayo. Daga nan sai suka ƙi shiga addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wannan muhawara da wannan tattaunawa da aka yi. Waɗannan ayoyi babu shakka suna nuna maka irin haƙuri da gwagwarmaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da waɗannan Ƙuraishawa wanda sun cutar da shi daga baya, sun ba shi wahala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da wahala ta kai wahala, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya ce idan kana buƙata ga mala'ika wanda ke kula da abin da ya shafi duwatsu na garin Makka, a haɗe duwatsun garin Makka, a halakar da su, a murƙushe su gaba ɗaya su mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a ya Allah, ba na buƙatan a halakar da su yanzu, saboda a cikinsu za a iya samun waɗanda za su ce la ilaha illallah, za a iya samun waɗanda za su yi imani da kai, za a iya samu daga cikin tsatsansu wanda za su haifa a gaba su zama musulmai kuma na ƙwarai. Kuma wannan shine abin da ya faru. Don a daidai wannan lokaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wannan tattaunawa da su, a daidai lokacin irin su Abbas ibn Abdul Muttalib, ammin shi ne, ɗan uwan mahaifinsa ne, bai shiga musulunci ba a lokacin. A daidai lokacin irin su Abu Sufyan su ne manya-manyan kafirai. A daidai wannan lokacin irin su Muawiya ba su shiga musulunci ba. A daidai wannan lokacin irin su Khalid ibn Walid ba su shiga musulunci ba. A daidai wannan lokacin irin su Ja'far da yawa daga cikin wato Sahabbai manya-manya, wasu kuma daga cikinsu ma 'ya'ya ne ga manya-manyan wato shugabannin kafirci, irin su Ikrima ibn Abi Jahal. Ikrima sahabin Annabi ya musulunta, amma ɗan Abu Jahal ne. To da sauran ire-iren waɗannan da yawa, wanda inda manzon Allah ya yi rashin haƙuri ya ce a halakar da su, ya ba da umarni ya ce a doɗe su, a murƙushe su da duwatsun Maka, to da yanzu waɗannan mutanen duka ba su shiga addinin Musulunci ba. Saboda haka haƙuri yana da muhimmanci ga wanda ya kasance mai kiran mutane zuwa da gaskiya, domin haƙuri ya isar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake, haƙuri ya ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙuri ya iso mana da wannan addini har zuwa wannan lokaci. Muna ganin abubuwan da suke faruwa na ɓacin rai, amma tattare da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu haƙuri, saboda addinin kamar yadda ya iso mana ya isa zuwa ga waɗanda suke 'yan bayanmu. Wannan shine dalili da ya sa wannan ayoyi masu albarka suka sauka. A Imamul Bukhari ya rawaito labarin wasu mutane, yake cewa akwai wasu mutane da suka yi kafirci mai yawa, suka sha giya da yawa, suka yi zina ba iyaka, suka yi mayagun ayyuka, manya-manyan ayyuka na laifi suka yi. Sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke cewa, ya Rasulallah, wannan abin da kake kira zuwa gare shi, addinin Musulunci, abu ne mai kyau, kuma muna son shi, hankalinmu kuma ya kama, amma matsalan shine mu mun yi manya-manyan laifuka, mun yi laifuka wanda ba su da iyaka, mun yi kisan kai, mun yi zinace-zinace, mun yi abin da ya shafi wato shirka. Saboda haka za mu samu yafiya daga wurin Allah? In ba za mu samu ba, ba za mu shiga wannan addini ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya yake cewa, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, wanda ya ku bayina waɗanda kuka yi ɓanna, kuka keta haddin Allah subhanahu wa ta'ala, kada ku yanke tsammani da rahaman Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan suratul Furqan ma ta sauka, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. Allah ya ce waɗanda suka yi waɗancan laifukan guda uku babu shakka za su ga tashin hankali, za su ga bala'i, sai kaɗai wanda suka tuba suka koma zuwa ga Allah kuma suka yi ayyuka masu kyau. Saboda haka wannan aya ta sauka ne tana nuna ma sahabbai cewa lallai akwai yafiya, lallai Allah subhanahu wa ta'ala zai kankara duk wani abu da ka yi a rayuwanka wanda yake ba mai kyau ba. Wasu malamai suke cewa wannan ayan ta qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, suka ce ta sauka ne akan wasu sahabbai wanda ake ce ma misali Ayyash, wanda suka yi hijira tare da Umar. Ɗazu mun yi ishara, ko kuma a karatunmu da ya gabata mun yi ishara akan labarin shi. Haka kuma Hisham ibn al-As, dan uwan Amr ibn al-As, shi ma wannan tsohon sahabi ne, ko kuma in ce ya daɗe da musulunta, har yana daga cikin sahabban da suka shiga Habasha. Amma lokacin da aka zo aka hijira sai ya kasa yin hijira tare da manzon Allah, ya zauna a garin Makka sai bayan shekara ta 5, sai bayan an yi wato gazwatul Khandaq tukunna sai ya yi hijira. So wannan zaman da ya yi a Makka zama ne na zargi, zama ne na sabon Allah, domin an umarci mutane akan su fita su je wurin manzon Allah su yi hijira saboda su ibada, su samu natsuwa a cikin garin Madina. Wannan aya sai ta sauka take faɗa musu cewa duk da cewa sun yi wannan babban laifi na rashin yin hijira, to Allah subhanahu wa ta'ala fa mai yafewa ne, duk yanda laifinka ya kai, matuƙar baka mutu kana shirka ba, to Allah zai maka yafiya. Za mu dakata a nan wurin. A karatunmu na gaba insha Allah za mu kawo muku kissa ta gaba, Da aya ta gaba wanda ta sauka bayan wannan kissa. A kasance tare da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.